Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wannan haka yake, suka amsa. Wajen ƙarfe 4 bayan la'asar suka isa gidan su Husna domin kai kayan lefe da kuma kayan sakin lalle wanda shi ma wannan daban yake. An yi komai cikin mutuntawa an gama, yayin da su Umma suka haɗa su da kayan snacks da sauransu da abubuwa kala-kala domin su ma an yi wa ɗiyarsu kaya na gani na faɗa. Su baby sister Fatima da Laila suna jin zancen cewa an kawo kayan aure suka matsa a kan cewa sai Husna sai ta tashi sun je sun gani. "Sai kun dawo," Husna ta faɗa. Ai kuwa zuwa suka yi suka gani suka dawo, sai zuzuta kyawun kayan suke, ita dai Husna tana jin su amma bata ce komai ba. A ranar aka tafi aka yi wa Husna jere a gidanta da yake kusa da na su Ummi, amma ita ba a cikin gidan ba ne, layin bayan gidan ne yake. A ranar tela ya kawo musu wasu daga cikin ɗinkunansu, kayan sun yi kyau sosai. Washegari kuwa shirin zuwa wajen kamu ake yi tun safe. Kowa sai harhaɗa abin da zai yi amfani da shi yake yi a ranar kamun. Ana ta wannan shirye-shiryen amma Mami shiru, babu ita babu alamunta. Tun da safe su Husna suke kasuwa wajen gyaran gashi. Husna kanta ya cika sosai ɗin gaske domin duk lokacin da ta yi tsifa kanta yakan dawo ƙarami a cikin gashin. Gashin nata yana da tsayi amma kuma cikar ta ɓoye tsayin, domin kuwa ko da ribon da ƙyar yake kama kan Husna, shi ma hakan idan ta sanya sai ta sake robar duka ya dawo zallar jikin ribon ɗin. Sai ta kama ba tare da naɗewa ba. Hakan ya sa kwata-kwata Husna ba ta yarda ta bar kanta babu kitso ba. Ita kuma ba ta saka relaxer. Sosai suka ɗauki lokaci wajen gyaran gashin domin cikarsa ta fita a hayyaci. Daga nan shagon mai zanen lalle suka wuce, ta yi wa Husna ƙananun zane mai masifar kyau da ɗaukar idanuwa. Umma da ta kalla ya yi kyau kam, amma sai da ta yi magana domin kuwa ta ɗauko masu lalle ba ta yi zaton fitarsa har da lalle ba, ta ɗauka gyaran kai ne kaɗai. Ta ce to tun da haka ne sai su zauna a yi musu zanen jan lalle tun da sun yi baƙin. Haka su ma masu jan suka zana wa Husna zane mai kyau. Can kuwa wajen Mami, dama tun da ya kasance an fara shirin bikin take tambayar mijinta akan tana so ta zo. Ƙin barin ta yana faɗin ga jaririya ba wani aiki za ta yi ba, ta zauna kawai. Haka ta yi ta haƙuri, kullum za ta tambaye shi sai ya ce ta bari sai zuwa gobe. A ranar da Husna ta gan shi ya koma gida a rikice, duk iya tunaninsa an gaya mata. Amma ya sha matuƙar mamaki ƙwarai da gaske da ya samu ba ta faɗa mata ba. Daga nan kuma sai ya koma ɗaure fuska. Ba ta san ta yi masa laifi ba amma kuma komai ta yi sai ya ɓata rai. A haka ta yi ta bin sa a hankali wai duk don ya bar ta ta je, amma ya ƙi. Haka har aka zo karɓar kayan lefe, anty ta yi mata waya amma fir ya ƙi barinta ta je. Shiru ta yi masa tana tunanin cewa hala sai washegari kenan ranar kamu. To tun da safe ya fice a gidan kuma bai dawo ba. Ta yi niyyar shiryawa ta fita wajen la'asar sai ga shi ya zo. Da murna ta tare shi tana faɗin yawwa, dama kai nake jira tun ɗazu, lokaci yana ta tafiya sai yanzu ka dawo. Ina so na je a fara shiri da ni. Wacce ta yi mata make up kafin ta tafi nake so ta yi min. Ai kuwa sai dai ki yi haƙuri da zuwan nan, kamar yaya? Ta faɗa tana ɓata rai. Momi ce ba ta jin daɗi kuma su Jalila ba sa nan, so ina ga ke ce zan kai ki kula da ita domin ba za a bar ta ita kaɗai ba. Hawaye na kangarowa a kuncinta da ta ce bu bikin yayata fa. Tun farkon satin nan nake tambayar ka zan je gida ka hana ni. Bikinta ai bai fi lafiyar mom ɗina ba ko? Idan za ki ce yanzun ki shirya na kai ki wajenta domin babu mai kula da ita. Idan kuma ba za ki je ba to har da wajen bikin ba za ki ba, sai dai ki yi biyu babu. Amma idan kika je wajen mom ko da awa ɗaya kika yi yadda kika ga yanayin jikin nata sai ki yi min waya na dawo na ɗauke ki na kai ki. Share hawayen fuskar ta ta shirya har da zuwa wajen biki ta fito ta ce mu je mutu. Kai ta yi ya sauke ta, ita kuma ta shiga, bai shiga ba ya juya. Ko da ta je ta samu mom ɗinsu garau kamar babu wani abun da yake damunta, amma ita ma ta ce wai zazzaɓi take yi, ga dukkan alamu baki suka haɗa. Ta fi wani awa a gidan sannan ta yi masa waya amma wayarsa a kashe. Ta share 2 hours tana neman sa a wayar ba ta shiga. Tana da yaƙinin cewa ba zuwa zai yi ba, kawai ya kawo ta ya ajiye ta ne.
Bata san dalilinsa na ƙin kawo ta wajen bikin sista ɗinta ba. Bata ga dalilin da zai hana ta zuwa gidansu ba ya kawo ta nasa gidan ya ajiye jibge ta. Har kuka sai da ta yi. Tun ƙarfe 3 Husna ta yi alwala aka fara yi mata make-up ɗin. Make-up ɗin ya ɗauki lokaci mai tsawo. Ana gama Husna bata sanya kayan ba sai da ta tabbatar ta yi sallah sannan ta sanya. Kayan riga da zani ne sai ashoke. Wani rantsatsen material ne baƙi baƙi-baƙi mai kyawun gaske, stone ne a jiki manya-manya farare. Gwargwaronta baƙi, haka ma ashoken baƙi ne, har da takalminta da purse ɗinta baƙaƙe ne. Takalmin yana da tsayi da mugun tsini. Zaunawa ta yi aka naɗa mata gwargwaronta, ya yi matuƙar kyau, masha Allah. Husna ta yi kyau. Kowa ya faɗi irin kyawun da ta yi. Baƙin net aka sanya aka rufe mata kai wanda ana iya kallon fuskarta ta ciki. Wajen ƙarfe 4:30 aka sanar da isowar motoci. Zaune take ta zuba masa idanuwa, tausayinsa cike fal cikin zuciyarta. Tana mamaki da kuma al'ajabin yadda mutum zai yi wata yana wannan baccin ba tare da ya farka ba. Ji take yi kamar ta tattaro duk wani abin da yake damunsa ya dawo zuwa jikinta. Yau kwanansa 8 kenan a cikin asibitin, amma kuma babu wani alamun farkawa a tattare da shi, domin kuwa numfashi kawai yake yi, amma zancen motsi ko kuma wani abun babu shi. Mai da kallonta ta yi a kan Asma'u wacce take kwance a gefensa. Rikici ta gama yi a kan sai ya tashi shine kuma ta je jikinsa har ta yi bacci. Cikin ranta tana tunanin idan su Baffa suka zo dole su tafi da ita, domin ba ta son su karya dokokin da dakta ya kafa musu. Dama ba ta yaye ta ba, amma kuma yanzu dole ta yaye ta.
Don ma shekarar yarinyar 2 ta kai yayen har ma ta gota, amma da yake yawancin Fulani sukan bar 'yarsu ta kai haka, ya sanya ita ma ta bar ta ta kai hakan. Tana zaune kamar wata mai gadinsa, ko da yake dama mai gadin ɗinsa ce, har aka kira sallar magariba. Miƙewa ta ta shiga banɗakin da yake cikin ɗakin, cikin taka tsantsan ta yi alwalarta ta fito. Da farko dama bata iya amfani da shi ba, amma da cleaner ɗin da take gyara ɗakin ta shigo ta ga yadda ta yi toilet ɗin, ta tsaya ta gwada mata yadda ake amfani da shi. Ai kuwa yanzu cikin taka tsantsan take amfani da shi. Sallah ta zo ta gabatar tana ta roƙa wa mijinta samun sauƙi wajen Ubangiji. Bata tashi daga kan tabarmar ba sai da aka kira isha'i ta yi sallar isha'i ɗin. Lokacin Asma'u ta fara motsi da alamun za ta tashi. Da sauri ta miƙe ta ɗauke ta suka wuce waje. Kamar yadda ta saba dama, duk lokacin da ta ga yarinyar tana shirin yin rikici, takan ɗauke ta su fice waje har sai ta ga ta yi shiru ko kuma ta yi bacci. A waje ta tsaya da ita har yarinyar ta ƙarashe kukanta ta yi shiru. Miƙewa ta ta shiga da ita, da yake yarinyar ta yi kuka sosai jikinta ya yi sanyi. Ko da ta ga babanta ba ta yi rigimar zuwa wajensa ba. Lemo ta ɗauka ta ɓare ta fara sha domin bread ɗin da take ci ya ƙare. Su Baffa kwanansu 2 ba su zo ba, ita kuma ba ta san inda za ta fita ta samu ba. Hakan ya sa take ta faman shan lemo tun da rana. Da ta gama sha ta shimfiɗa ta a zanin gado a kan tabarmar da take ɗakin, dama a kai take kwana. Ta kwanta ta yi wa Asma'u nafkin da ke a kai take yin sallah. Lokaci kaɗan bacci ya ɗauke ta, da yake ana sanyi sosai. Lokacin sanyi kuma bacci bai da wuyar ɗauka. Yarinyar ta bari ba ta yi bacci ba, da yake ita ba ta fi 2 hours da tashi ba. Ita ma ɗin mamanta ba ta daɗe ba bacci ta koma. Shigowar likita ne da asubahi ya tashe ta, da sauri ta shiga ta yi alwala ta fito, ta tura Asma'u gefe ta gabatar da sallah. Duban dakta take cikin yanayin damuwa yana ta wasu aune-aune da na'urori. Ya daɗe kafin ya gama tattara kayan gefe ya ajiye ya juya zai fita. Tsare shi innan ta tana faɗin, "Likita, ya yanayin jikin nasa?" Murmushi ya gani yadda ta ɗan firgita kafin ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu akwai nasara cikin wannan lamarin." Hannu ta sanya ta tallafo fuskar ta ta yi tagumi sannan ta ce, "To likita, ko sai yaushe zai farka?" "Akwai sauran lokaci, insha Allahu zai farka cikin ƙoshin lafiya. Ki ci gaba da yi masa addu'a."
To zan ci gaba, amma fa likita ka ga baya cin abinci sai ramewa yake yi. Yaya za a yi mutum ya yi rayuwa babu cin abinci, kullum sai dai bacci? Nisawa likitan ya sannan ya ce, "Ikon Allah kenan, wannan ba komai ba ne a cikin ikonsa da iyawarsa. Sannan kuma zancen ramewa wannan dole ne, dole ne ya rame." Idanuwanta suna ƙoƙarin kawo ruwa ta ce, "Likita, zai iya gane ni? Ya san ni wace ce bayan ya farka? Ya san ni wace ce in ya farka?" Likitan ya fahimci yanayin yadda ta yi magana cikin zulumi, ga kuka tsoro ƙarara ya bayyana na zulumin jin amsar da zai bayar. Murmushi ya mata sannan ya ce, "Kina cikin rayuwarsa ta baya ne?" Sunkuyi da kanta ta yi, hawaye na zubowa ta ce, "Ba na ciki.
Wata ce Asma'u, ita ce take cikin rayuwarsa a baya, sannan kuma ko da hankalinsa ya ɓace bai manta da sunanta ba. Jijjiga kai likitan ya cikin son ya kwantar mata da hankali ya ce, gaskiya ba lallai ya manta ki ba, domin yanzu ke ma wata ɓari ce cikin rayuwarsa. So ki kwantar da hankalinki, kin ji? Gyaɗa kanta dai, shi kuma ya yi mata sallama ya juya ya fice. Tana zaune kusan ƙarfe 11 su Baffa suka shigo da kaya a hannunsu. Gaishe su tai suka tambaye ta ya mai jiki, babu wani sauyi. Nisawa ta sannan ta ce, babu wani sauyi fa Baffa, sai dai kawai a yi fatan samun sauƙi. To Allah ya bashi lafiya, suka haɗa baki. Da yamma ta yi Baffa ya ce wa innan ta shirya su tafi, bayan kwana 2 sai ta dawo. Fir ta ta ce sai dai su ɗauki Asma'u su tafi da ita. Baffa ya ce, a'a innan, ke ma kina buƙatar hutu domin kin rame, ku tafi kawai, ni zan kwana 2. Girgiza kai ta ce, Baffa, idan kun kuma na tafi zan ƙara wata ramar ce domin hankalina baya kwance, ku bar ni a nan. Ka wuce da ita kawai domin tana damuna da rikici. Ɗaukar yarinyar suka yi suka tafi da ita. Innan sai cikin dare take jin kewar ɗiyarta, sai ta ji dama bata ba da ita sun tafi ba domin ita ce take ɗebe mata kewa. Sai yanzu ta fahimci hakan. Abba duk wata hanya da zai bi ya ga ya shirya da Ummi ya bi, amma babu wata nasara domin kallo ma bai ishe ta ba. Ranar da aka yi kamu kuwa yana yin isha'i ya tattaro ya zauna a falo yana jiran shigowarta. Kamar jikinta ya bata ta zauna a sashin Hajiya, ta so ta kwana a wajen amma Hajiya ta ce mata ta koma ɗakinta. Ai kuwa ala dole ta tashi ta tafi. Yana kallon ta ya tashi ya nufe ta. Duk yadda ya kai ga bata haƙuri da kuma magiya ta ƙi kula shi, ganin haka ya sanya ya tsare hanya ya ƙi barin ta ta tafi ko'ina. Suna tsaye a haka ganin ko za su kwana ba za ta buɗe baki ta faɗi ko kalma ɗaya ba ya sanya ya matsa mata ta wuce. Abba yana cikin wani yanayi domin wannan shirin ma kawai aiki ne, ya gwammace ta yi masa duk wani hukuncin. In ya so sai ta ƙyale shi. Walima. Walima ta yi walima yadda aka yi wa amarya wa'azi mai shiga jiki, amarya ita kanta sai da ta yi kuka. Walima 2 hour ta ɗauke sannan aka gama aka tashi. Tun da aka gama walima Husna ta shiga fargaba domin ta san gobe iwar haka ta zama matar Abdul. Ta rasa wane yanayi take ciki, farin ciki ko kuwa akasin haka. Ita dai ta san ba ta farin ciki da auren, akasin yadda ya kasance aurenta na baya, domin wannan ta san tana cikin farin ciki sannan kuma ba ta cikin baƙin ciki. Ko don yadda ta ga relatives nata suna murna da wannan auren ba zai sanya ta baƙin ciki ba. Shiru tai, ta zuba tagumi tana tunanin yanzu kuma ina Yaya Umar yake oho. Tunanin Yaya Umar ta ringa yi domin ya san nan da gobe iwar haka idan ta yi tunaninsa ya zamana kamar tana tunanin wani da kuma auren wani a kanta. Ta daɗe a haka da dare kusan ƙarfe 11 ita ɗaya ce a ɗakin domin ta fita ta bar musu ɗakin ne su kaɗai. Wayarta ta ƙara shi ringing tana kallo amma haka ta kasa ɗauka. Kusan sau uku tana ringing ɗin ba ta da alamun ɗauka. Ko da bata duba ba ta san brother ne kuma ba ta da buƙatar jin muryarsa ko kuma wani zance daga bakinsa yanzu. Kai daga bakin kowa ma ba ta son ji. Wayarta ce ta fara ruri amma duk da hakan ta kasa ɗagawa sai da ta yi kasake. An yi haka bai fi da 5 minutes ba sai ga Umma ta shigo. Kallon Husna take yi tana faɗin, Husna, dama a nan kike? Ana ta neman ki an rasa inda kika shiga. Yaya ya kira ki a waya baki yi picking ba. Miƙewa zaune Husna ta tana ƙoƙarin ɓoye tsantsar damuwarta da take ciki ta ce, ai kuwa na ji ringing ɗin amma ban san cewa shi ba ne ba. Kin ɗauka waye? Umma ta tambaya. Sunkuyar da kanta Husna ta tana faɗin, ban ma duba ba Umma, ni dai kawai ban san ba na son a dame ni ne. Zama gefen ta Umma ta tana faɗin, Husna, yaya na ga dakuwa kwance akan fuska, yaya na ga ƙwalla kwance akan fuskarki? Wani abun ne ya faru? Girgiza kai Husna ta ce, Umma, babu wani abun da ya faru, kawai na tsinci kaina cikin wani irin hali na rashin jin daɗin yanayin. Ga kuma faɗuwar gaba da nake fama da ita. Kamo hannunta Umma tai tana faɗin, kin sanya damuwa cikin ranki ne Husna. Ki yi haƙuri ki ɗauki ƙaddara ki zauna da mijinki da danginsa lafiya. Husna, mata nawa ne mazajensu suke rasuwa bayan sun haifi yara da yawa da su, kuma matan su yi haƙuri su zauna lafiya. Sannan kuma su sake wani auren domin gujewa faɗawa halaka. Ki sanya dangana, ki riƙi mijinki hannu bibbiyu, Allah ya sanya albarka cikin rayuwarku. Yaƙe Husna dai sannan ta ce, insha Allahu zan yi ƙoƙari wajen ganin na zauna lafiya, sannan kuma na cire komai cikin raina ko don kwanciyar hankalinku. Girgiza kai Umma ta ce, kada ki yi haka Husna, kada ki yi abu wai don farin cikinmu. Ki aikata a lokacin da kike nema wa kanki farin ciki.
Ki zauna cikin gidanki da neman sama wa kanki farin ciki. Ki yi ƙoƙarin cire komai ki samo farin cikin da kika rasa a baya. Jijjiga kai Husna ta ce, insha Allahu Umma. Yauwa 'yar albarka, maza tashi mu je. Yaya yana falo yana jiran ki. Miƙewa Husna ta ji jikinta ya yi sanyi, ta bi Umma a baya. A falo ta same shi zaune shi kaɗai, da salama ta shiga. Yaya ya amsa yana murmushi. Ƙarasawa ta yi ta gaishe shi, ya amsa yana faɗin, ina kika ajiye phone ɗinki? Shiru Husna ta, shi ma yaya da ya ga bata ba shi amsa ba sai ya share zancen.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.